Mu TV kamar yadda kuke biye da mu. Gani ga Ramadan Garba Ramadan, ga kuma wato dakaransa wato Bahagon Inda, kamar yadda kuke ganin mu tare da su. Kun saba ganin sa a cikin wannan gidan TV na mai albarka. Kamar yadda kuka sani, muke ƙara gaya muku mutane wanda suke turo da saƙonni, wato yaran nan suke zuwa har cikin gidan wannan TV namu suke karɓar wannan saƙonni. Alhamdulillahi, kamar yanzu haka Ramadan, kafin in ce wani abu, mai zaka cewa al'umma ƙasa gaba?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma ina yi wa bayan Allah maza da mata, yara da manya, na gida da na waje, ina musu fatan alkhairi na faɗin duniya gabaki ɗaya. Iyayen gidanmu ina musu fatan alkhairi gabaki ɗaya.
To, alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji Ramadan yawa bayan Allah godiya ga baki ɗaya, da wanda suka bashi da wanda basu bashi ba, duka ya ne muku godiya da almin alheri da kuke masa. Ramadan, akwai wani bayan Allah mutum biyu wanda suka bada sako a baka. Na farko akwai Alhaji Umaru. Alhaji Umaru wanda ke garin Saudiya, wanda ya bada sako a baka akalla ya kai sati 3, shi ma wanda ya ce a baka kuɗi ₦15,000. Sannan wato akwai Ibrahim Ajakuta, shi ma wanda ya ce a baka ₦2,000. A Ramadan, me zaka ce wa wayannan bayan Allah?
To, assalamu alaikum. Wa'annan bayan Allah babu da zan ce musu, ina musu fata alkhairi ka zato. Allah Ubangiji ya sa wa dukiyarsa albarka, Allah kuma ya ƙara ba mu sa'a da rabo mai amfani. Muna ganin saƙonni ana tura muku ku 'yan jarida kuna ba mu. To gaskiya muna jin daɗi sosai haka, kuma masoyan mu ku ci gaba da bibiyar mu insha Allah. Muna nan bayan sallah in Allah ya yarda maye zai dawo kudu da gurmaɗa su kama jikinsu da ikon.
An yi an ce a kirarin ka Ramadan, dama a ji da yawa sun ji kirarin ka, sun ce wai Ramadan ka ce a jira bayan sallah. Yaya, akwai shirin da kai kenan?
Eh, ina sa ran insha Allah damban da zan yi bayan sallah in Allah ya yarda, damban da zan yi sai ya fi damban da na yi na bana.
To da yawa suna ganin wai Ramadan har yanzu hannunka bai dawo bai warke ba. Ko me Ramadan zai ce?
To bara ai bayan sallah sai su bai su tabbatar da hannuna bai warke ba ko ya warke ko bai warke ba. Ka san shi kuma da kake gani ciwo daga Allah ne.
Haka ne.
Kuma Allah ne ya ɗora ma ciwo, shi zai sauke ma. Masu cewa asiri ne, masu cewa kaza dai kaza dai akan hannuna. Ko ina jin mutane ne. Amma ni na san wannan rauni nawa daga Ubangiji ne, Allah ne ya ɗora min wannan rauni. Kuma Allah ne ya ɗora min shi ne zai sauke mu. Da haka 'yan kallo kar su damu. Insha Allah su ci gaba da taya ni da addu'a, ni ma ina nan ina iya bakin ƙoƙari daidai gwargwado na.
To Ramadan, kamar yadda gurmaɗa suke tururuwa, kowa yana so ya ɗan farke abin da kai masa a baya. Wato kana ganin cewa ka shirya da ba su wannan fansoshi da fansar da za su zo su karɓa zuwa bayan sallan Allah kan?
Insha Allah na shirya, kuma ni ma ina nan da shirya ɗaukan fansa ta darajar ma'aiki akan gurmaɗo ɗin akan mutum biyu insha Allah.
Da waye da waye wanda fansar ka yanzu ta gagara kake so ka ɗauke ta?
Mai Takwasara da Garkuwar Yayan Tarasa.
Kana ganin Mai Takwasara ba ya riga ya ma nisa ba, ya riga ya tafi?
Na har yanzu ina nan kan buƙata fa da ikon Allah, a kurin duniya Allah ya ara mu rana rama in dai bai bar dambe ba. Sai dai in barin dambe.
Kuma na ji ka ce Yahayan Tarasa, Yahayan Tarasa fa ƙarfi dai akwai ƙarfi fa.
Ai Allah ba ya haɗa abu ba zai ce Allah ba ƙarfi ba kowa ba. Na fi shi wayo, kuma a damben ma ba ma kisa ɗaya mun final damben 500,000 ne ko nawa ne, miliyan 1 ne aka saka. Muka yi final da shi, ni na kai naushi na je na zame da kaina na faɗi, ba duka ba komai.
Labari ya bayar?
Na firi ba da kisa ni na kai duka ya bani waje na je na zame na faɗi, kawo kuwa kisa ya tabbata.
Haka ne.
Dole aka ba da kisa. To
To ai an ce ya ta baka fansa kana ƙin karɓa.
To kafin lokacin ma, kafin lokacin da ya buge ni har hana shi tuɓewa sirri ne a Kano. Har hana shi.
Wai kai ne ka hana shi tuɓewa ko kuma shi kake gani kake ƙin kama shi?
Ni ne nake hana shi tuɓewa. Har rauni na mai haƙarƙari wallahi. Kusan ni na fama ciwon haƙarƙarin shi. Ai yana da rauni a haƙarƙari. Haƙarƙari ne mai su, ni kuma ina mai haƙarƙari a nan ma. Kafin in bugi sama yin mai haƙarƙari ya fi 10 ko 15. Kafin ma in tafi neman sama.
To kana ganin wannan yana sa
Saboda wannan abun ne, saboda wannan abun da nake mai ne bai jin daɗin nan ne.
Kana ganin wani abu shi ya razana shi kenan kake gani?
Gaskiya ne, garanti ne wannan abun ma shi ya razana, amma kuma da ikon Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in dai kire na yau zabuna wata ran za a
Wacce fansa ce tafi tsaya ma? Wayannan guda biyun da ka faɗa su ne kawai wanda suka fi tsaya ma?
Ni su suka fi tsaya mun, tunda a kudu ne ya zan ce wanda ya ɗauki fansa wai zan ji haushi. Kudu babu wanda bai faɗi ba.
A nufin ka ce wai duk ka sallami kudawa?
To ka gaya mun wanda bai sallama ba. Kai ba gaban ka ake yi ba.
To ai wai ko ban manta ba fa, kada wani ya zaburo ya ce kai zo a daga ma hannu Ramadan, a ce ya zaka ka farke wani.
Wa zai ɗaga mu hannu? Ai Ai ni kaf kudu babu wanda zai ɗaga mu hannu.
Tunadi tunadi.
Ko ƙarfe ya muka yi da shi.
To ƙarfe yana banka nawa?
Ƙarfe kisa biyar na wai ya mun kisa biyu. Yau da gobe.
Akwai wani bahagon Ramadan mai zafi. Wannan abu bahagon shagon mada mai zafin nan wanda ya zo jihar Kano, wanda aka ce yawan Ramadan kisa ɗaya ya ƙara bige Ramadan, wanda sufotar Ramadan da yawa suka ce wai wallahi in bai bari Ramadan ya bige shi ba, wallahi sai sun ji jimar ciwo wanda ya gudu. Me za ka ce da wannan mutanen a wannan magana? A baya mun yi hira da shi, mun tambaye shi me yasa ya bar jihar Kano. Ya gaya masu kallo da saurare cewa abin da yasa ya bar jihar Kano, ya bibbige Ramadan, supporter Ramadan suka zo suka same shi, idan baka bari Ramadan ya bige ka ba wallahi Bilal zai sai mun ji ma ciwo. To ko Ramadan ya san da wannan?
Ok, nawa gila kenan.
Nawa gila kenan.
Bagon shagon mada. Na san shi. Bago ni kafin ya buge ni na buge shi. Kisa biyu na mai. Kafin ya buge ni na fara buge shi, na mai kisa biyu. To kuma Allah ya ɗora shi a kai na rama.
Kisa biyu, yanzu biyu da biyu kuke da To ya magana cewar idan ya tsaya in baka ƙara barin, in bai ƙara barin ka ka bige shi ba, za su yi duka.
Duro muke da shi. To wannan ni ba na ga nan, ni ba na ga ya supporter jihar Kano ne sun gaya min haka, ni ba na gaya min haka. Supporter jihar Kano, kai ka san ba a ratsuwa ba mu bari mu dai jihar Kano a harkar dambe ba za mu taɓa barin jihar Kano ta ji kunya ba. In dai da ranmu da lafiyar mu da ikon Allah kuma da ikon Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za mu je inda muke so mu je. Ka san kowane bawa da kalar jarabawarsa a rayuwa.
Haka ne.
A wata Mamman Allah ya jarabce shi kuma ya warke, ya ci gaba da wasan shi. Ni ma gashi Allah ya ɗora mu kaddara kuma ina nan ina haƙuri zan cinye jarabawa da ikon Allah.
To yanzu misali ga wata Mamman ya dawo shi ma ya kasa ya tsare. Ya kai kuma kana sa ran Allah da kamar da wata Mamman ya kasa ya tsare din, duk da an ce a wata Mamman shi ma hannun nasa bai yi zafi kamar da ba.
To insha Allah ni gaskiya na da hannuna sai ya mafi na da ikon Muhammadu Rasulullahi. Ka san komai Allah ne ke yi.
Haka ne.
To amma da ikon Allah hannuna sai ya fi na da idan na dawo.
Ramadan
Na samu. In dai na samu.
In dai ka samu.
In dai har ka bari na taɓa ka na buga. Har in dai na cimma hannuna kai jikinka. To gaskiya dai in ban same ka ba.
Ka ce a yi shiri kenan sai shirya.
A yi shiri, Allah ne ke
To tsaya, amma na ji ka ce an je Kano, iya Kano ka ja layi ko kuma har da sauran wasu jihohi za a fita?
Ba wai iya Kano ba. Har da sauran jihohi.
Yawwa.
Jihohi kamar Sokoto, Lagos, Abuja, Jeje, Katsina, ba mu taɓa barin Jamus ta kunya. In dai da ranmu da lafiyarmu. Ba za mu taɓa barin Jamus ta kunya ba wai iya jihar Kano ba. Gabaki ɗaya duk inda ake dambe a state ɗin nan, state ɗin nan na Najeriya. Duk inda ake dambe in dai arewa ce. Ba mu taɓa bari arewa mu ga arewatawa sun kunyata ba.
To, masu kallon kun ji mu da Ramadan Garba Ramadan. Kamar yadda muka tattauna da shi Ramadan, abu na ƙarshe akwai wani bawan Allah wanda ya sa gasa ta ₦100,000. Idan mutum ya ci gasar nan ya ce za a karɓo musu wannan ₦100,000. Amma ba mu sani ba Ramadan ko zai jarraba ko zai ci. Wai Ramadan tsuntsaye ne a sama da tsuntsaye a ƙasa. Wannan tsuntsayen na sama sai suka ce da na ƙasa da ɗaya zai tawo cikin mu da mun yi daidai da ku. Su ma suka ce da na sama nan in ɗaya zai sako cikin mu za mu ninka ku. Wai tsuntsayen nan na sama nawa ne, na ƙasa nawa ne?
Kai, wrong number.
Wrong number.
Wallahi wrong number.
Ta faɗi?
Na faɗi.
Babu inda ya ko kana ganin cinta? Kai ma wrong number? To masu kallon mu fa Ramadan ya faɗi da wuri-wuri, saboda haka ku biyo mu kar ku manta dai ni da naku muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin ulcer, da maganin basir,
da maganin ulcer, maganin basir, da shaddodi, da takalma, Da lesuka.
da lesuka.
Kuma ina gaida babban mai gidana Alhaji Ali Mai Zinari. Ina gaida shi sosai, ina kiran wayar shi ma baya tafiya, to ina mai fatan gaisuwan alkhairi.
Alkhairi. Gaskiya ne.
Kuma na ji an yi yayi an yi Hidima.
Hidima.
To a lokacin ni kai na lura ce ta dan samu mahaifina tunda musu magana ta domin Allah, tsakani da Allah ya mun magana. Ka mun magana ka ce za mu zo. To kuma lura ta iske mahaifina. To ina fatan Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, Allah ya ba da zaman lafiya.
To a masu kallon mu da al'umma gabaki ɗaya.
Shi kaɗai ba, gabaki ɗaya iyayen gidana, gabaki ɗaya iyayen gidana ina musu fatan alkhairi gabaki ɗaya, ba ma iya shi kaɗai ba, gabaki ɗaya iyayen gidanmu.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Jawawa ina musu fatan alkhairi gabaki ɗaya.
To masu kallon mu dai kar ku manta, kamar yadda nake ƙara gaya muku, duk jihohin da wannan maganin namu za ku iya neman sa a wayannan jihohi, a jihar Lagos, a Maiduguri, wato sai Sokoto, sai Nasarawa, sai Abuja, wato sai nan jihar Kano.
Wanda in Allah da wannan maganin sanyi namu da na basir da maganin ulcer kuka nema, za mu turo muku lambar waya da za ku karɓa a nan a cikin ruwan sanyi insha Allah rabi dai. Idan kuma a ƙasashen waje ne, akwai Saudiya, akwai Libya, akwai Ghana, in Allah ya da duk za ku karɓi wannan magani idan Allah Ubangiji ya nuna mana. Duk wanda ya kira mu za mu ba shi wannan magani. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, muna muku fatan alkhairi.
Kowa ya kama jikin shi. Wallahi
Ramadan yana dawowa ba. Ya ce babu inda baka nuna suna kallon gaba ko kai ka kare ne. Eh?
To Masoya 'yan damben kasa gabaki ɗaya, wanda yake son wannan riguna zai iya kiran lamba kamar haka: 081 45 39 63 33, 081 45 39 63 33.
Bayan sallah. To, Ramadan ya ce shikenan. To Allah ya nuna mana.
Haba karakar ina girman yaron, saboda ɗan yaro ne.
Ga bai da daɗin dambere.
Ba da kai ba ‘'yan mage, in an jima in ka sai shayi, shayin ka bai da daɗin kurɓa. Kai bari yaron gaba da daɗin dambe. Jama'a, yaron gana da zafin hannu. Kai ka bugun maza da hannun tsalki, mu kau ana ganin laifinmu. Bawa zaki bugun ƙasa, zaki bugun sama, filin daga.